Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu a fadar shugaban ƙasa, inda a ranar yau ina Talata ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi takardun izinin zaman su a cikin wannan ƙasa a matsayin jakadu na ƙasashe guda biyar da suka zo a nan babban birnin Yamai. A ranar yau ina ne shugaban ƙasa ya soma karɓar wato takardar izinin zamanta a matsayin jakadar ta ƙasar Spain, cewa da Madam Gloria. Bayan ta ne dai shugaban ƙasa ya karɓi takardar izinin zaman shi a matsayin jakada na ƙasar Morocco a da ke da zama a nan babban birnin Yamai, wato Muhammad Ibro Marat, wanda bayan shi ne kuma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi takardar izinin zaman shi a matsayin jakada na ƙasar Turkiya da ke da zama a nan babban birnin Yamai, wato Uzgur Arsalan. Bayan shi ne kuma shugaban ƙasa, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi takardar izinin zaman shi a matsayin jakada na ƙasar wato Bangladesh da ke da zama a birnin Tripoli na ƙasar Libya, cewa da General de Division Mohammed Habib Ullah. Bayan shi ne kuma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi takardar izinin zaman shi a matsayin wato jakada na ƙasar Gine da ke da zauna a birnin Bamako, cewa da Ansuman Kamara. Bayan shi kuma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya wato gudanar da wata gana wata musamman kan mahimmancin aikin su da ma alaƙar da ke tsakanin ƙasashen da suka turo su da wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Yau.